Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Wani sanatan Amurka ya soki nasarar Paul Biya. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawan Amurka kan dangantakar ƙasar da ƙasashen waje, Sanata Jim Risch, ya bayyana sake zaɓar Paul Biya a matsayin abin kunya. Matakin ɗan majalisar dattawan na zuwa ne a daidai lokacin da jagoran adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary ke ci gaba da iƙirarin nasara. A cikin jerin sakonnin da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Risch ya zargi gwamnatin Biya da abubuwa da dama da suka hada da farwa 'yan adawa da tsare Amurkawa ba bisa ƙa'ida ba. Haka ma ɗan majalisar a Amurka ya zargi gwamnatin Biya da baiwa sojojin hayar Rasha na Wagner damar gudanar da abin da ya kira miyagun ayyuka da kuma samar da wani yanayi da ya baiwa Boko Haram da ISIS damar gudanar da ayyukansu. Kamaru ba ƙawar Amurka ba ce, hasali ma tana haifar da barazanar tattalin arziki da tsaron Amurkawa, in ji shi. Ya ƙara da cewa lokaci ya yi da ya kamata a sake nazarin dangantakar ƙasashen biyu kafin lamarin ya yi ƙamari.
In ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.